Wannan bayanan idan mace ta kiyaye, ba wai akan kanta ba, a'a, wata ma za ta yi wa fatawa. Wata ma in tana da rikita rikita jini za ki iya bata fatawa. Domin an riga an tantance matan, an kakkasa su, kuma ba wanda za ta fita daga wannan raba-raba. Kun gane wannan da kyau? Ba wanda za ta fita daga wannan raba-raban. Wato a mata an raba su gida takwas dangane da abin da ya shafi hukunce-hukuncen jini. Wato kaso na farko ita ce al-mubtadi'a, wacce ita yau ɗinnan ne za ta fara jini. Yau ɗinnan da muke magana, kila yau ne za ta fara ganin jinin haila. Ma'ana ba ta taɓa ganin jini ba, yanzu ne za ta fara. To ita wannan a taƙaice hukuncinta tana tsayawa ne akan al'adar sa'o'inta. Kun fahimta? Akan sa'o'inta. Kwana nawa suka yi? Duk abokanta, tsarekunta da suka fara haila tare, kwana bakwai bakwai suka yi, to ita ma sai ta tsaya akan kwana bakwai. Taqtasiru ala atrabiha, sai ta tsaya akan sa'o'inta. Duka kwana shida shida suka yi, tsarekunta wanda suka fara haila tare, to ita ma sai ta tsaya ana. Kun fahimta? Za ta tsaya a kansu. To wannan ɗaya ne daga cikin fatawowin malamai. Fatawa ta biyu suka ce idan ta zarce su, su sun yi kwana bakwai bakwai, ko sun yi biyar biyar, ko sun yi shida shida, ita kuma sai al'adarta ta zarce ba ta tsaya ba. To sai suka ce ba za ta tsaya akan nasu ba tunda al'adar ba ta tsaya ba. Za ta zauna a matsayin mara tsarki har wato matsawar ba ta zarce kwana 15 ba. Idan ya zarce kwana 15, to bai kamata kwanakin rashin tsarki su zarce na tsarki ba. Da haka in ta kai kwana 15, he ta yi wanka, ta ɗauka cewa yanzu jinin da ya ci gaba da zuwa jinin cuta ne. To wannan kaulin kuma shine mashhurul mazhab a Malikiya. Wannan kaulin shine ake fatawa da shi, domin shine kauli na al-Imam Ibn al-Qasim. Kuma wannan kaulin mu ma da shi muke fatawa, shine gaskiyar magana, shi muke fatawa. Wato ba za ta a ce ta daina sallah ba saboda ta zarce kawayenta. Za ta ci gaba da zama a matsayin mara tsarki, amma kar ta wuce kwana 15. Idan ya zarce kwana 15, to kuma wannan ya ɗauka jinin cuta ne, sai a fara neman magani. To wannan almubtadi'a kenan, wanda yanzu ne za ta fara. Ta biyu ita ce almu'tada, wacce ita ta saba dama tana yin haila. To ita almu'tada sun kasu su ma gida biyu. Ta farkon, wanda ita ce kaso na biyu kenan, almu'tada wanda ta saba haila kuma tana da haila tsayayya, duk wata tana haila kwana 5, duk wata tana, wannan ita ake cewa muqimul ada. Muqimul ada, duk wata tana haila kwana 6, hailar ta bata taba canzawa ba. Kaga wannan ai hukuncin ta a fili yake. Dama ta saba al'adar ta, kuma an san ga yanda al'adar ta take. Wanda ita irin wannan ta yi shekara 5, ta yi shekara 10, ta yi shekara sama da haka tana yin haila, hailarta bata taɓa canzawa daidai da rana ɗaya ba. Wata ran kawai sai hailarta ta sauya, to yaya za ta yi? To wannan shine kamar yadda mai Askari ya kawo, mai haila, tsayayyar haila, hailarta ɗin nan sai ta zo ta canja. To an samu riwayat, an samu zantuka daban-daban daga malamai da yawa, suka ce ta tsaya akan hailarta tunda dama tana da tsayayyar haila, in ta yi wa'annan kwanakin kawai ta tsaya. Wannan kuma shi ya dace da hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To tunda tana da tsayayyar haila, da zarar hailarta ta canza, to kawai ta yi watsi da wannan, ta tsaya kan hailarta. Amma an samu wasu ruwayoyin wanda suka ce a ita ma za ta kai har zuwa kwana 15, za ta zauna cikin rashin tsarki zuwa kwana 15. Shi ma wannan kaulin an yi fatawa da shi, duk kuma a da'ira ta Malikiya ne. Amma dai wancan shine ya dace da hadisan manzon Allah, wadda take da tsayayyar al'ada duk wata, ta yi shekaru a haka, sai wani dalili kawai yau rana ɗaya sai hailarta ta canja. Kun gane? To wannan ta tsaya akan al'adarta da ta saba. An gane? Wata ɗauka cewa abin da ya ƙaru nan jinin cuta ne, sai a nemi magani. To.
Wannan shine ya dace da hadisan manzo Allah, duk da cewa an samu malamai da suke ganin a'a za ta, wasu sun ce a'a za ta yi istizhar da kwana 3, ta kara kwana 3, idan bai tsaya ba shikenan. Wato akan yadda ta saban sai ta kara kwana 3. Kwana 6 ta saba, to ta kara 3 ya zama 9. Kwana 5 ta saba, ta kara 3 ya zama 8. Idan ukun nan suka shuɗe bata wannan ba, sai ta yi wanka. Wasu ma suka ce a'a, shi ma wannan wankan in ta yi ba wanka ne na mustahabbanci, za ta ci gaba da sallah da sauran ibadu, amma fa duk da haka mijinta ba zai kusance ta ba sai jinin ya ɗauke gaba ɗaya. Duk wayannan dai zantukan, ni dai wanda na fi gamsuwa da shi, wanda ya dace da hadisai, kaulin nan na farko, wadda dama ta saba tana al'ada, ga al'adarta nan duk wata kwana 5 take yi, ta yi shekaru a haka, rana ɗaya sai al'adarta ta canja, to ta tsaya akan al'adarta ta farko. Ina jin kun bayyanta kamar yadda manzo Allah ya ba da fatawa a abin nan Fatima, wato bintu Hubaysh. To sannan ta uku daga cikin su wa'annan matan ita ce mukhtaliful ada, wadda dama al'adar ta tana sassaɓawa. Wannan watan in ta zo kwana 5, wani watan za ta iya zuwa 6, wani watan za ta iya zuwa 7. Ma'ana al'adar ta dama tana abin nan sassaɓawa. To kaga ita dama ai ta saba ganin sassaɓawar al'ada, da hakan al'adar ta saba ma ta saba ba bakon abu ba ne a wajen ta dama. Kun gane wannan da kyau? Saboda haka za ta jira zuwa lokacin da za ta ɗauke, matsawar ba ta zarce kwana 15 ba. To wannan ita ce ta uku. Ta huɗu ita ce mai ciki, cikin da ya haura wata 3. Dan malamai sun yi saɓani akan hal tahidul hamil amla, shin mai juna biyu tana haila ko ba ta yi? Dukkan likitoci sun haɗu cewa ba ta yi, shine kaulinsu. Kuma majami'a fiqhiyya mu'asira, majami na fiqhu, cibiyoyi masu bincike akan ilimin fiqhu a zamani, wannan shine duk abin da suke fatawa da shi. Mace mai juna biyu da Allah a sa ta a da'ira kawai ba ta jini, in ta ga jini kawai ta je ta nemi magani. Kun fahimta? To amma da yawa malamai na fiqhun kuma su suna ganin in dai cikin nan ya kai wata 3 akwai yiwuwar ta iya jini. In kasa da wata 3 ne, to wannan jinin cuta ne, alama ce ta miscarriage, a je a nemi magani. Amma in dai ya kai wata 3 to ba miscarriage ba ne, saboda haka za a ɗauka cewa haila ne. Ina jin kun fahimta. Saboda haka akwai yiwuwar ta iya yin haila. To kaga waɗanda suka yi wannan kaulin suna ganin mace mai juna biyu in dai ya kai wata 3, tsakanin wata 3 zuwa 6 tana iya yin haila. Waɗanda suke ganin ba ta haila, kaga su fatawarsu kawai duk wani jini da za ta gani kawai ta je ta nemi magani, a je wajen likitoci a shawarce su, don haka ba haila ba ne, ba zai tsayar da ita daga komai na ibadunta ba. Su wannan kaulin su kenan, fatawarsu kenan. Waɗanda kuma suka ce tana haila shikenan, za ta in ta ga jini to wannan za ta ɗauke shi cewa a matsayin haila ne, musamman ma idan tana iya tantance jinin haila kuma ta ga cewa yanda haila ke zuwa shi ma haka ya zo mata, za ta ɗauka haila ne, saboda haka za ta daina sallah. Sannan sai kuma mai juna biyu wanda juna biyunta ya haura wata 6, ma'ana cikin ya cika wata 6 har ya hau. To cikin da ya ba wata 6 baya, ita ma tana iyawa, ita ma dai mahallin saɓani a wanda suna ganin za ta iya haila, suna ganin a'a ba za ta iya haila ba. Saboda haka in ta ga jini kawai ta nemi magani, amma ba haila ba ne. To wanda suka tabbatar da haila ta kamar yadda mai ahalari ma ya kawo, suna ganin ma tana iya haila, kuma ita hailarta ma tana iya zarce ta sauran mata, hailarta ma tana iya kaiwa kwana 20. Ina jin kun fahimta. Wato hailarta koda ta kai kwana 15 ba ta tsaya ba, to ita dangane da ita ba za a ce ta zo ta ci gaba da ibada ba, a za ta ci gaba da zama cikin rashin tsarki sai in ya haura kwana 20 ne, to kuma ai zai shikenan, kuma za ta iya dawoma kuma cikin rashin tsarki, ma'ana bai kamata kuma ya zarta kwana 20 ba. To daga nan kuma sai ta yi tsarki. To mas'alar mai juna biyu wannan saɓani ne tsakanin malamai, wanda suke ganin ma zai yi ta juna, zai yi ta hailar, da wanda suke ganin ba zai yi ta haila ba. Sannan a ni ina cikin wanda na gamsu cewa za ta iya yin haila, shine ni ra'ayin da na ɗauka. Amma kuma ra'ayin ina kan ra'ayin malaman da suka ce ita ma kamar sauran masu haila take. Zance a ce wai za ta iya yin kwana 20 bai taso ba. In ta ga haila, hailarta ta zarce, to kada ta wuce kwana 15. Lalle na gamsu da ra'ayoyi da dalilan waɗanda suka ce bai kamata kwanakin a jini su zarce na tsarki ba, alal akalli su daidaita, kar ya wuce kwana 15. Sannan Sai kuma ta shida daga cikin wannan rabe-raben na mata, an kuna bibiya ta da kyau. Ta shida ita ce wadda jini ke mata kwanikanci, wadda jini ke mata wasa, ya zo yanzu ya ɗauke anjima, ya zo yanzu ya ɗauke anjima. Jini ya zo ya tsaye da sallah, ya ɗauke ba alamarsa, sai ta ci gaba da ibada. Haka za ta na haɗa wa'annan. Idan tsakanin jini da jini ya kai kwana 15, da wannan jinin ya zo ya ɗauke bai sake dawowa ba, tazara tsakani ta kai kwana 15, to wannan sabuwar haila ce wanda ya sake zuwa. Idan bai kai kwana 15 ba kuma, za ta riskar da shi da na farko. Da ta yi kwana 1 ne da rabi ko ta yi kwana 2, ya zo ya ɗauke, yanzu bayan kwana 10 ya dawo, to za ta haɗa da wancan lissafin. Kun fahimta? Ta yi kwana 1 sai ta ɗauka ta yi kwana 3 kenan tana haila. To ita wanda jini ke mata kwanikanci, haka za ta na tara kwanakin, ta ɗauka cewa wato a in ya zo ta tsaye da sallah, in ya ɗauke ta ci gaba da ibada. Idan tsakanin bai kai kwana 15 ba, za ta haɗa tsakaninsu. An gane wannan da kyau? To ita haka za ta na yi. Idan kuma ya zo ya ƙi tsayawa har ya kai kwana 15, to za ta ɗauka abin da ya ɗoro akan haka jini ne na cuta. Sai kuma wato ta bakwai ita ce mustahaba. Al-mustahaba ita ce wanda take jinin cuta. To ita mai jinin cuta ta rabu gida biyu: akwai mumayyiza, akwai kuma ghairu mumayyiza. Mumayyiza wanda tana iya gane jinin cuta daga na al'ada, tana rarrabe tsakaninsu. Al'ada dai jini ne al-aswadu al-ma'ruf, al-aswadu al-muntinu al-ma'ruf, jini ne baki mai wari sananne. An gane? To ta riga ta gane, tana tantancewa tsakanin wanda yake na haila da wanda ba na haila ba. Kaga lamarinta babu wani iskali. To ita kuma gairu mumayyiza, ita ba ta rabewa tsakanin na al'ada da wanda ba na al'ada ba, za ta koma asalin hailarta. Kun gane wannan da kyau? Za ta koma wato asali. Menene asalin da za ta koma gare shi? Shine za ta koma asalin al'adarta. Dama can ya take al'ada. In bata iya tunawa ba, sai ta duba ta ga abokananta, tsare kunta, kwana nawa nawa suke yi. Kun fahimta? Shikenan sai ta tsaya akan yanda suke yin al'adarsu. Tsarakunta duka kwana biyar biyar suke yi, to ita ma sai ta yi kwana 5, shikenan. Shine abinda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya faɗi cewa umkusi kadra ma kanat tahbisuki haidatuki summa ightasili wa salli. Tunda ba kya iya rabe jinin cuta da jinin haila, to ki zauna gwargwadon kwanakin da al'adarki take zaunar da ki. Idan wayannan kwanakin suka shuɗe, to shikenan sai ki wanka, sai ki sallah. To wannan ita ce fatawar manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wa alihi wasallam. Dama idan mumayyiza ce kuma, kaga shikenan ai magana ta riga ta kare. Da haka duk lokacin da ita mustahaba ta zama mumayyiza, tana rabe tsakanin al'ada da ba al'ada ba, jini yana zuwa, idan kwanakin jini na al'ada suka wuce, shikenan sai ta yi tsarki ta ci gaba da sallah. Idan ta kai matakin da ba ta iya rarrabewa, to sai ta wato dawo bisa al'ada, wato al'ada ta tsarekunta, daga cewa su kwanaki nawa suke yi. Wannan ita ce fatawar da manzo Allah ya yi wa Hamna bintu Jahash. Hamna bintu Jahash ya ce da ita: inna ma hazihi rakdatun min rakadati shaitan, fatahayyadi sittata ayyamin aw sab'ata ayyamin fi ilmi Allah. Ce wannan jinin da yake zuwa na cuta wani bugu ne na shedan, wani wuri ne shedan ke samu ya buga ko ya tsinka a jikin mace, sai wannan jinin yayi ta zuwa. Manzo Allah ya ce fatahayyadi sittata ayyam, da haka ki zauna ki hailar ki kwana 6 aw sab'atan ko kwana 7 fi ilmi Allah, a kamar yanda Allah ta'ala ya kaddara miki. Da yawa mata galibi al'adar su ba ta wuce kwana 6, kwana 7. Idan waɗannan kwanakin suka shuɗe, ma'ana ki koma al'adar tsarekunki kenan. Yaya tsarekunki suke yin al'ada, kwana nawa suke yi? To ke ma sai ki zauna waɗannan kwanakin.
An gane? Idan suka shuɗe, shikenan sai ki yi wanka, sai ki ci gaba da ibadarki. Yace mata hatta iza ra'aiti annaki qad dahurti wastankaiti, har sai kin ga kin yi tsarki, kin tsarkaka, to fasalli 24, sai ki sallar ki tsawon kwana 24, kenan kin yi hailar kwana 6, au salasan wa 20, ko idan hailar kwana 7 kika yi, sai ki ci gaba da sallah na tsawon kwana 23, wa yamin da kwanakin su. Wasumi, in azumi ake, ke ma zaki azumi, fa inna zalika yujziki, wannan ya isan miki. Wa kazalika faf'ali bi kulli shahri, haka kowane wata zaki na. Ma'ana dai idan ita bai jinin cuta ta kai matsayin da ba ta rarrabewa, ta koma al'adar tsarikunta. To wannan shine rabe-raben mata guda takwas, kamar yadda malamai suka yi bayani dangane da jinin haila, wanda duk wanda ta kiyaye wannan jawabin, insha Allah ta fahimci matsalar jini, kuma jini ba zai dinga bata iskali ba. Kuma wata ma in tana fama da rudanin matsalar jini, zaki iya wato warware mata insha Allah ta'ala. Abinda muka karanta daidai, Allah ya ba mu lada, inda muka kuskure, Allah madaukakin sarki ya.